يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tattauna da muke da malam cikin shiri na musulunci. Mun faro batu kan abin da shafi maƙwabtaka da bayani akan haƙoƙi na maƙwabtaka da kyawawan wanda yake cikin kyawawan ɗabi'u na musulunci. Malam, ka koro bayani akan ciyayya da sauransu. To,
Ko shakka babu wannan bayani ne mai kyau, amma tunda Allah ce wa ta'awanu da taqwa, dan taimakawa mai gabatarwa aikinsa ne. Wannan shiri daga ainihin gidan talabijin na Africa TV daga nan Khartoum, nan Sudan. Kila wani a yanzu yake kallon shirin, babu a yi ta'awuni wajen ƙara fito da abin To, ka yi tambaya kan maganar da a gaba ta baya muka karkare a kanta, misali yadda maƙwabtaka ta sakwarkwace a yau.
Gaskiya ne. Na'am.
To har ka ambaci kalmar abin nan ciya da su. To wannan abu ne mai kyau. Maƙwabtaka abu ne mai kyau, bal abu ne wanda yake wajibi a tsare, domin Allah ta'ala ya ambaci wal jari dhil qurba wal jari junub. Haka ne? Wato makwabcinka na kusa da makwabci na nesa. Na'am, akwai hadisai da suke magana idan makwabta gida 40 makwabtanka ne, hadisin bai inganta ba. 40 gaba 40 ba, al-Imam Albani cikin da'ifa ce bai inganta ba. To amma kuma makwabta ai iri uku ne. Akwai makwabci da ke da haƙƙi uku a kanka. Na farko ɗan uwanka ne na jini, akwai haƙƙin yan uwantaka, zawul arham kenan, sannan ko kuma alqaraba. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi, okay, mai haƙƙi uku, ɗan uwanka ne na jini, sannan gashi musulmi ne, sannan makwabcinka ne. Maƙwabtaka ta gida, ta makaranta, zaman mota, gona, haƙƙi uku ne. Akwai mai haƙƙi biyu, shi ɗan uwanka ne, okay, musulmi ne kuma makwabci ne, babu yan uwantaka ta jini. Mai haƙƙi uku, mai haƙƙi ɗaya kai ba musulmi ba ne. To dole ne ka ba da haƙƙin nan. To idan muka taƙaita abin tsakanin mu ya mu musulmi, ko shakka ba maƙwabtaka ta yi ƙaranci a yau. Me dalili? Daga ciki kuwa tasirantuwa da ilimin zamani. Daga ciki tunanin a'a ne kaɗai ne. Zaka iske an je ana gidaje a inda ake kira GRA, mutum ya koma daga shi sai kaɗai sai iyalansa da karnukansa, da sunan cewa kansa yawa yayi ilimin zamani. Har wannan ya wata magana mai ban tausayi. Wani mutum wato ainihin ya tashi ya bar cikin jama'a, ya je unguwannin da aka keɓe saboda masu jin daɗi da ake kira GRA, ya ƙatoton gida ya bar jama'a, ya kuma sa ƙatoton kare, tunda akan ce hankali da kare a rubuta maka, wato ihdar kalb. To aka ce tsohuwa uwarsa ta taho daga ƙauye, bata san menene kare ba. Shi kare bai san uwar mai gida ba ne.
Ta girma bata iya karatun ba.
Madalla, ya kai mata hari ya farɗe mata ciki. Nan aka ban labari ya kashe ta. To kaga daga cikin illar raunin maƙwabtaka ta hanyar ciruwa ga barin jama'a, ka je ka ce kai kaɗai. Akan ce almar'u bi ikhwatihi kathir wa bi mafradihi qalil. Mutum tare da ƴan uwansa yawa ke gare shi, in shi kaɗai ne kuma wato misali ainihin mai rauni ne. To kaga maƙwabtaka da ta rauni sai ake samun irin wannan rauni. To daga cikin abin da ke jawo wato abin nan kenan. A ji wannan gefe akwai hadisi na Aisha, Allah ya kara mata, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Jibril bai gushe ba yana min wasiya game da makwaci har sai da na tsammani zai gaje shi. Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu ko hasan sayuwarrithuhu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Eh kenan. Na biyu, sahabbai suna zaune suka ji manzo Allah yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Suka ce man? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi sau uku. Suka ce wane ne ya maza? Sai ce wallahi shine wanda makwabcinsa ba zai amince ma sharrinsa ba. Albawa'iq alba'iqa kenan. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Akwai dayfahu, akwai jara, akwai ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Mahallin shahid jarahu. Waɗannan nusus ne masu yawan gaske kan wajibcin makwabci. Da haka suka ce in ma ana son a gane kai mutumin kirki ne, makwabtanka na kirki su ba da shaida kan kallo na kirki. A iya sa makwabci mugu, duk alkhairin kai kau da ido saboda abin da ke zuciyarsa. An gane ko? Saboda haka maƙwabtaka ta yi rauni tsakaninmu saboda abin da na gaya maka. Zan ambaci kama abu guda biyar inda lokaci. Na farko na gaya maka tasirin ilimin bature, na ambaci wannan. Na biyu, takama da ne fa ina jin kaina ne mai kuɗi ne.
Na fi ƙarfin in zauna da talakawa gama gari. An gane? Na uku, shagwaba 'ya'ya, ta yanda da muna yara idan kai ba daidai ba, wadda bata haife ka ba sai ta maka duka, ta maka ladabi, mahaifiyarka ta ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yau babu irin wannan. Ko yaron ya laifi sai da ce ina ba ruwana. An gane ko? Sannan kuma na huɗu, wato Allah mubalat. An gane? Ba ruwan mu me je lalace mana. Ka iske dan makwabcinka bai je sallah ba, baka damu da shi ba. Yana shan ganye, baka damu da shi ba. Yana kace yayi laifinsa ne ko ba ruwana ni tunda na abin nan. Har ka ji Bahaushe yana cewa wai idan jifa a tsallake kanka ya faɗa kan baban kowa. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Dole a samu abin da muke kira at-tamasukul ijtima'i, wato kankamewa irin na zamantece ne da zamantakewa. Na biyar daga cikin abin da ya haifar da irin wannan, wato kwaikwayon wato 'ya'yan kafirai. To waɗannan abu guda sakwarkwacewar wato zumunta da abin da sauransu. Sannan wani dalili da zaka iya sake faɗi, ƙarancin yawai, na faɗi na shida kenan, ƙarancin hutubobi da malamai ke yi a manabir. Tunda mimbarin hutuba na daga cikin wurare guda shida da ake samu tarbiyya. Wuri na farko makaranta, wuri na biyu zamantakewar unguwa, wuri na uku masallaci. Shi yasa da Annabi je mun sallallahu alaihi farkon abin da ya gina masallaci. Lokacin da ya sai filin daga hannun Sahal da Suhail, ya ba dinari guda 10, kamar da ke cikin Nihaya na Ibn Kathir da sauran da misali. Na uku kenan. Sannan na huɗu daga cikin abin da ke taimaka ma tarbiyya, kafofi na yaɗa labarai. Yanzu misali kaga wannan gidan talabijin ne mai suna Qanatu Africa daga nan Sudan misali. Muna da irin Qanatu Sunna yanzu misali a Najeriya. Kaga yaɗa alkhairi ake yi. Amma talabijin tana iya yaɗa kiɗa da rawa da shirme da sauransu da kwaɓa wando mai suna shi as down, a'udhu billah, da wani irin shirin shi ainihi wai wankan su waga sai ta ko iri iri misali. To kaga inda kafofi ke yada alkhairi ko sharri kenan. Sannan na biyar cikin inda ke samu tarbiyya, gwamnati tana iya ce ai ko ta ce kar ai. To in na koma baya, daga cikin abin da ke haifar da bacin tarbiyya, na gaya maka biyar, sun cike na shida, ƙarancin maganan malamai. Kuma Allah ce la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Dole sai kun yi bayani. Za ku yi bayanin nan kuma ba dole ba ne kowa ya imani. Allah ya ce li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allah lasamin alim.
To akan kala nan gurin, ko shin akwai wasu haƙoƙi da addinin musulunci na tanada na tsakanin makwabci da makwabci?
Ai ƙwarai da gaske. Daga cikin haƙƙin makwabci, ka rufe asirinsa. Ina nufin cewa abinda ka san illa ne kai ko sabo ne na yayi na Ubangiji, babu wanda ya sani, ya nuna karaya, kar ka zo ka tona. Tunda shi mai sabo in ba wanda ya sani kansa ya cuta, tunda bai bayyana ba ai. So in ka zo ka bayyana ka saɓi Allah, laifin ka ya fi nashi. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, an ce wata ran ya kai hari, ko da yake ba makwabta ba ne amma alaka ce, ya kai hari gun wasu masu sabo a keɓe, sai ce na kama ku, suka ci ma mun kama ka. Allah ya sata muka tona mu, sai ce astaghfirullah. To ballan sana makwabci. Na biyu, ka tsare masa haƙƙin iyalinsa. Dan cikin abubuwa da manzon Allah ya ambata sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin dan Mas'ud cikin Bukhari, dan Mas'ud ya ce, Allah ya kara masa da, ya Rasulullah, cikin zunubai wanne ya fi muni? Sai ce kai shirka da Allah bayan shi halice ka. Sai ce sannan ka kashe ɗanka don kare ci abincinka, sannan ka yi zina da matar makwabcinka. Kawai sai jawo wata aya cikin Furqan, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtulun Allah illa bil haqq, sai mai wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Waɗanda ba sa kisan kai, ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Mahallin shahid zinan nan, sai ce zina da matan makwabci haƙƙi ne. Yana daga cikin haƙƙin makwabci, kar ka yi gida, wato ka yi taga na kallon tsakiyar gidansa. Yana daga cikin wani kan ce to menene ne?
Shi wannan ba kyau.
Ai ƙwarai, ai laifi ne.
Na'am.
Laifi ne ka yi gida taga na kallon tsakiyar gidan makwabcinka.
Na'am.
Sai ka ga dama ka zo ka leƙa ka ga matansa kenan.
Na'am.
Ai cin mutunci ne ai. La yajuzu ya akhil karim.
To.
Ai akwai wulaƙanta mutum. Daga cikin haƙƙin makwabci, misali, kai in ma za ka yi gida, kar idan kana da gida, kai ka tashi daga gidan ka sayar da gidan ga wasu, shi bai sani ba.
Na'am. Na'am.
Haƙƙinsa ne ka ce to wani zan bar gidan nan, to don kada in je in kawo wasu, kada maƙwabtaka tsakaninku ta yi tsami, muna zama arziki da kai, in zama ni ne sabon cutar da kai, za ka saya?
Kar kuma ka ce to ai talaka ne menene, in kai kuɗin da ka samu ai ba wayanka ba ne, kuma ba a gaya maka Allah ba zai azurta shi ba. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Dan haka dole sai ka shine malamai kira shufa'a.
Na'am. To a nan gurin malam
akwai haƙoƙi da yawa, amma zan barka dan kar in ci lokaci da
wasu nakan ga to idan har zaka sayar dole ka sanar da shi, to ga wanda shi kuma zai ƙoƙari ya siya gidan wani fa makocinsa, shi a matsayin makocinsa matalaka ne, shi kuma yana da kuɗi, sai ƙoƙari dan ya tashe ta dole shi kuma ya sai nasa
gidan. To wannan sai da yardarsa, sai da amincewarsa, sai da haba-haba ɗinsa, sai da sakin fuskarsa da yalwar zuciyarsa, kar a tursasa shi. Kada kuma ka yi abin da amfani da abin da suke kira da turanci inducement, wato almuraghibat, ga kaza ga kaza, ba don yana so ba, kawai don kuɗin ya tashi. Akwai nau'i na zalunci. Ka bari tsawa'iyatan. Zan baka misali. Akwai wani bawan Allah cikin unguwanninmu ne na Kano, an bani wannan labarin. Mai gida ne, na manci gidan ko cikin birni ko a waje, amma saboda kyautatawa talakawan da ke wurin da ya niyyar tashi, talakawa ne suka ce a wallahi ba za ka tashi ba. Na tabbata waɗanda suke kallon mu in suka ji wannan magana a Kano za su tuna kowace unguwa ce. Haka mala aka ce suka yi karo suka ce in dan gidanmu ne zo ka saya, amma ka tashi ka bar wannan unguwa. To akwai irin wannan. Sannan kuma wannan ita ma kissa ce. Makwabta ne guda biyu, tunda kai magana kan makwabta. Makwabcin nan ɗaya mai kuɗi ne, makwabcinsa kuma ba mai kuɗi ba ne, talaka ne. To shi mai kuɗin yana da aboki mai kuɗi ɗan uwansa. Wata ran sai abokinsa ya kawo masa ziyara, sai bai tadda shi a gida ba. Sai ce to ai ga makwabcinsa, bar in je in tambaya. Assalamu alaikum, ina wani? Wannan mara kuɗin talaka da ya ji an ce ina wani, sai ya fusata, dan me zaka tambaye ni, ina ruwa da shi? Sai ce kai haƙuri.
To
sai shi wannan abokin wannan mai kuɗin sai ce diyan da aka yi wani ba sa zama arziki da makwabcinsa. Sai ce amma ko bai kyauta ba, kai da Allah ba kuɗi ai ba kusan ki na ka sai zukatan mutane ne, ma'ana ka kyautata musu. Sai je same shi yi masa kaca kaca, ya ce wallahi baka da kirki, kana da makwabci talaka yana cikin talauci, daga naje na tambaye shi kai ya zazzage ka a idanuna, na fahimci ba kyauta.
To akan kalla a taƙaice gashi ana lokaci na hararan mu a wannan insha Allah.
lokaci na gaba da
Allah saka da alheri, muna godiya ga babban malamu. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine Malam Muhammad bin Usman daga Kano kamar da kuka ji, kuma kanata ko kuma gidan talabijin na Afirka na sashen Hausa yana murna da godiya ga malam, da fatan Allah ya saka masa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barakallahu fikum. Alaikum assalam.
يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم، سلم للذي سوى كل الناس من آدم. يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.